A wannan bidiyon ina so in muku bayanin me zai sa ku zaɓi sai da digital product kan physical product, okay? Basically muna da product biyu a duniya, either physical ko digital. In aka ce physical product, ana nufin product ɗin da kake iya gani kamar su agogo, takalmi, waya da sauransu. Su kuma digital product ana nufin product ɗin da kawai kake iya ansa ko kuma ake iya sharing ta waya da other electronic devices. So me zai sa ka zaɓi sai da digital product kan physical product? Idan kana sai da physical product kamar su waya, agogo da sauransu, the minimum commission da za ka samu shine 3% to 5%. Let's assume ka sai da waya na 50,000 yanzu, commission ɗin da za a baka bai wuce 3,000 zuwa 5,000. That's the average commission kenan da za a baka. While idan kana sai da digital product, ka sai da product ko kuma that's digital ebook, courses da dai sauransu kenan. In ka sai da digital product na 50,000, minimum commission da za a baka shine 50%. That's kamar yanzu in ka sai da product na 50,000, that's za a baka 25,000 a matsayin commission. While wasu product ɗin ma suna wuce wannan 20, suna wuce wannan 50% ɗin, akwai 60%, akwai 70%. Kamar a nan like gashi nan commission ɗin 17,500, that's 70 product ɗin 25,000 yake, kuma ina ansar 70% commission a jikin shi. Okay?